Yanzu in ka je kai zagayen kunnen kanawa a gari cewa da Abba Kabiru Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna wanne ya fi cancanta a mulki jihar Kano, na tabbata jama'a za su ce maka Abba Kabiru Yusuf, domin aikin da Abba ya a cikin watanni 6 nan da yake kan mulki ya fi na Ganduje na shekara 8.
Sun ce saura ƙiris sun gama shirye-shirye, an yi ɗinkuna, an yi abubuwa na kawai zuwan Gawuna ake jira.
Mu ma saura ƙiris Abba Kabiru Yusuf ya ƙara dafe ragamar gwamnatin jihar Kano, ya ci gaba da mulkinsa na tsawon shekaru 4, kuma bayan ya gama Allah ya sake ƙara masa cikin ikonsa ya yi shekaru 8. Kuma wannan nake so in ce da su, wannan ɗinkuna duk da suka yi su yi su su ajiye. Abin da zan ce su yi su su ajiye, za su ɗinka ɗin su ajiye, ranar da suke ƙoƙarin saka za ta zame musu ranar baƙin ciki, ba za su iya sakawa ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To da yawa jama'a sukan so su je bayanai daga bakinmu, musamman abin da ya shafi harkar shari'a ko akan abin da ya shafi harkar tafi da gwamnati. To alhamdulillah, muna gode wa Allah a koda yaushe. A game da abin da ya shafi harkar shari'a, ba abu ne wanda ya kamata a zo a riƙa yin sa a kafafen watsa labarai ba. Kuma a wannan gaba nake so in kira ga jama'ar jihar Kano, musamman 'yan uwayen Kwankwasiyya, 'yan gwagwarmaya, waɗanda za su yi ta jin wata jita-jita ana yaɗa ta cewa an zauna an yi masalaha, za a koma APC, za a yi majalisu za su koma, waye zai koma, gwamna zai koma, an yi yarjejeniya. Har dai da a yau na ji shi shugaban APC na Kano Abdullahi Abbas yana ƙaryatawa cewa ba gaskiya ba ne, ba a wannan magana ba. Ai mu ma daga ɓangaren mu muna cewa ƙarya ne, ba a yi wannan maganar ba, babu ita, babu wata maganar yarjejeniya. Kuma mu muna zargi wannan maganar ma daga cikinsu su 'yan APC aka ƙulla wannan magana saboda a yi diverting ɗin hankalin mutanenmu na Kwankwasiyya waɗanda suka dukufa suna yin addu'a ba dare ba rana, kuma addu'a Allah ya fara amsa ta, sun ga nasara tana neman ta tabbata a kanmu. So da haka sai suke so su yi ƙoƙarin datse wannan addu'ar don su sa mutanenmu su shagala, su samu ƙarfin gwiwa cewa ai shi kenan ma za a koma jam'iyya, don su daina wannan addu'a. Don haka a ci gaba da yin addu'a, kar a tsaya, ba magana tsayawa. Mu ma ba mu yarjejeniya da su ba, kuma ba mu magana za mu koma APC ba. Mu kawai magana muke za mu karɓi mulki, Allah zai ba mu mulki a hannun mai danƙa mana, don shi ya ba mu kuma ya tabbatar mana. Su kuma da suke na tabbatar da cewa ba su samu mulki ba, saboda cewa suka yi ƙwata za su yi. Shi kuma ƙwatan mulki Allah ne da kansa ya ce yana ƙwata, shi ne ce tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Shi ne intizayin ƙwata kenan, Allah ne ce yana ƙwata. In ba Allah ba wanda ya sai ƙwatan mulki. To sun ɗau sifa Allah sun ɗora kan sun ce za su ƙwata. To ni daga wannan kalma na tabbatar da cewa sun faɗi, ba za su ci mu Supreme Court ba. Cikin iko Allah mu Allah zai ba wa nasara a Supreme Court, har dai da yake a court of appeal ɗin ma mu ne mu aka bawa.
Wai gyara Hausawa, tunda ci gaban jihar Kano kuke so, da za su zo da maganar sulhu, me yasa ba ku karɓa ba?
To sai ka bari sai sun zo da maganar sulhun tukunna, sai ka gani mun karɓa ko ba mu karɓa ba. Ai yauwa, amma yanzu dai ba a zo da ita ba, ba wanda i maganar ta, ba su zo da ita ba, ba mu ji da ita ba. Na haka ba wani wanda zai zo ya riƙa aran bakin mu ko ya riƙa yaɗa mana political propaganda. It's a gram news abin da ake faɗi. So da kada wanda iya da abin da ake faɗi. Ku ci gaba da yin addu'a, addu'a gashi nan tana ta gasa su. Sun ana ta gasa musu aya sun rasa ta inda za su kama su zalunce mu. Allah kuma ba zai ba su iko ba. Na haka kada wanda iya yarda da abin da ake faɗi, ƙarya ne kowaye kuma ya faɗa, ba wannan magana.
To amma ana zargin wai ku ne kuke ta shige da fice a sama domin kamun kafar wata ko a sulhu domin dai abu maka wannan gwamnati ku ci gaba da yi.
To wane ne ya ce ana shishige da ficen? Kaga ni dai ban shina ba, amma ana yi. Magana ta kawai ta isa shine cewa ba wannan magana, ba a yi ta ba, ba a yi ta kowa ba. Yawwa, wannan kawai nan za ka tsaya. Sannan in kuma magana ake yi ta jama'ar jihar Kano, jama'ar jihar Kano ai mu suka zaɓa, mu suke so. Kuma duk da suke ta surutu yanzu kwanan nan alherin da gwamnati ta yi, magana da ake yi ta biyan diyyar shagunan masallaci ba, a nan kafar watsa labaran na faɗa cewa gwamnati da ta rushe za ta dawo, za ta duba abin da ya kamata, za a biya kowa kuɗin compensation ɗinsa. Na yi wannan maganar kamar wata 5 baya.
Amma wasu ɗauka suke kamar maganar wasa nake yi. Yau ba gashi ba gwamnati za ta biya naira biliyan 3 na compensation ɗin kowa za a biya shi haƙƙinsa. Yanzu sun fito sun ce wannan abin na alheri ne, sun yaba. Kaga hamayya ƙarya suke, domin ɗan hamayya an yi shi ne akan in gwamnati ta yi abin alheri ya faɗa, in ta akasin haka ya faɗa don ya nuna mata hanya. Amma suna ta ƙuzu an zalunci 'yan masallacin Juma'a, 'yan masallacin Idi an zalunce su, an rushe musu shaguna, sai an biya su, sai an mai. Yau gashi gwamnati ta sa hannu a fidda biliyan 3 a biya, amma ba wanda ya magana a cikinsu, sun yi ɗit.
Wasu na ganin wai da ba a rushe wannan guri ba, wannan kuɗi da za a biya diya ya isa a yi wa al'ummar jihar Kano wani abu.
Shi kuma yanzu da aka rushe wannan wajen, abin da za a yi a wajen ya girmi wannan kuɗin. Saboda haka ba wannan magana a ciki, abin da za a girmi wannan kuɗin. So mutane ne suka gini bisa kuskure kuma aka siyar musu, amma ni a gona ba su yi kuskure ba. Saboda amma a gwamnatance sun yi kuskure, saboda ba a ɗaukan masallaci a baka ka siya, amma ni a gona ba su yi kuskure ba. Ka san abin da ya sa? Saboda gwamnati ta zo ta yanka ta ce da su ga su su siya, kuma daɗinta al'ummar jihar Kano ne suka siya, ba baƙi ba, saboda da a bari baƙo ya zo ya siya wannan mu mu siya ɗin a junanmu, in ma ta kama rushewa ne aka rushe da kanmu muka rushe kayanmu.
Ana ganin wai kamar wannan abun ma yana ɗaya daga cikin wai abin da ya kawo tasgaro a mulkin jihar Kano a yanzu.
Eh, a fahimtar wani ba, me tasgaron da ni ban ga wani tasgaro a mulkin jihar Kano ba. Saboda haka wannan magana ce ta 'yan hamayya, ta 'yan waɗanda su ba sa son gwamnati shine sai yan kuma wannan tasgaro ne a gwamnati. Yanzu in ka je kai zagayen kunnen ka nawa a gari cewa da Abba Kabiru Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna wanne ya fi cancanta a mulki jihar Kano, na tabbata jama'a za su ce maka Abba Kabiru Yusuf, domin aikin da Abba ya a cikin watanni 6n nan da yake kan mulki ya fi na Ganduje na shekara 8.
Amma Ali Gyara, ana cewa ba wai abin da kuke yi ɗin na cewar ci gaban jihar Kano ɗaiɗaikun ku musamman 'yan jam'iyya suke cin moriyar abin, ba al'ummar jihar Kano bai ɗaya ba.
Yanzu ya fi kuɗin makaranta da aka biya wa ɗalibai na Bayero University 'yan jam'iyya ne ɗaiɗaiku suka ci. Yanzu ya fi kuɗin rabin registration na makarantun gaba da sakandare na gwamnati yanzu ɗaiɗaikun jam'iyya ne suke ci. Yanzu wannan kuɗin da aka biya na gratuity biliyan 6 ɗaiɗaikun 'yan jam'iyya ne suke ci. Yanzu albashi da aka gyara shi aka daina yankewa ana biyan sa full, yanzu jama'a ɗaiɗaikun 'yan jam'iyya ne suke ci. Yanzu promotion da gwamnati take cewa za ta saka kwanan nan, yanzu waɗannan 'yan jam'iyya ne suke ci. Yanzu waɗannan ma'aikatan bogin da ya ɗauka ya musu ruwan baka, muka ba su ofa, muka mai da su permanent and pensionable, muke za mu muka biya su albashinsu, yanzu ɗaiɗaikun 'yan jam'iyya ne suke ci. Yanzu aikace-aikacen da ake yi na harkar ruwa da harkar tituna, yanzu ɗaiɗaikun 'yan jam'iyya ne suke ci.
Ai wasu na zargin cewar yawanci abubuwan naku propaganda ta yawa, sai a je a ga an ɗauki hotuna an ce an yi kaza, wai da za a bibiya a ba haka abin yake ba.
Yanzu ɗaliban da aka kai ƙasar waje ɗaiɗaikun 'yan jam'iyya ne, propaganda ce, ba wanda ya gansu.
An ce wai kasuwanci ne abu.
Shikenan, kasuwanci ne ya yi daidai, domin 'ya'yan talaka aka ɗiba aka kai, wannan kasuwanci mai albarka kenan. Dama shi kasuwanci ai riba ake nema. Saboda haka kasuwancin nan ya yi albarka domin an ɗebi 'ya'yan talakawa an kai, domin su aka ɗiba aka kuma kowa ya gansu. Duk wanda aka gani an san gidansa, an san mahaifinsa, an san inda suke, ba wanda ya fito ya ce yau ga ɗan kwamishina wane ko ɗan Alhaji wane ko ɗan mai martaba wane an kai shi. Duk wanda aka gani 'ya'yan talaka ne, da Allah ya sa ba 'ya'yan talaka ba ne da yanzu ka yi surutu. Da haka wannan kasuwanci ai madalla da shi, irinsa ake so.
Sun ce saura ƙiris sun gama shirye-shirye, an yi ɗinkuna, an yi abubuwa na kawai zuwan Gawuna ake jira.
Mu ma saura ƙiris Abba Kabiru Yusuf ya ƙara dafe ragamar gwamnatin jihar Kano, ya ci gaba da mulkinsa na tsawon shekaru 4, kuma bayan ya gama Allah ya sake ƙara masa cikin ikonsa ya yi shekaru 8. Kuma abin da nake so in ce da su, wannan ɗinkuna duk da suka yi su yi su su ajiye. Abin da zan ce su yi su su ajiye, za su ɗinka ɗin su ajiye, ranar da suke ƙoƙarin saka za ta zame musu ranar baƙin ciki, ba za su iya sakawa ba. Domin za su ga an tabbatar da Abba Kabiru Yusuf, kamar yadda na gaya maka a kotu a filma Abba Kabiru Yusuf aka bawa mulki ba Gawuna ba, domin abin da aka rubuta a takarda shine gaskiya, ba abin da aka speech ɗinsa ba. Domin abin kowa ya gani, kuma kun saka takardar da aka ba cewa Abba Kabiru Yusuf shine zai ba, shine ya ce gwamna, shine halattacce, kuma Nasiru Yusuf Gawuna zai ba shi naira miliyan 1 kuɗin tarar ɓata masa lokaci, suka bayar a rubuce, kuma da haka aka tafi. Kuma yanzu haka Tana nan, alƙalai suna duba ta, kuma na tabbatar wannan hukuncin na wannan takardar shi za a tabbatar. Shi sa ma hankalinsu ya tashi, sun rasa ya za su yi, suna ta ƙoƙarin yin bambankiya. Kuma ni na ga kyan dama mu riƙa ɓoye masu sirrinmu, domin da yawa suna raɓan mu, suna so su ji liket inda ake ciki ba sani ba. Kuma yanzu cikin Allah ba su sani ba, sai dai su waye gare su ga an tabbatar da Abba Kabiru su, domin alƙalan da suke Supreme Court ba wai alƙalai ne na wasa ba, alƙalai ne manyan mutane masu daraja da tije ne. Su dai baka isa ka ba su kuɗi ba, domin kuɗi ne har sun gaji da kuɗi, sun ƙoshi da kuɗi. Su kuma in mulki ne baka isa ka nuna musu, domin su president ma ake ce musu, shugaban ƙasa ma girmama su yake, saboda su kowa ka sani a ƙarƙashin girmama su yake. So da su wannan waje ne na mutunci, na daraja, na mutunta harkar aiki da daraja haka aiki da fito da mutunci. Sunansa fa dattijan alƙalai. Da haka kuma dattijan taka suke gwada, ba wani wanda ya sai je kai musu kuɗi ya je ce yana so su yana abu, ko ya je ya ce yana neman wata alfarma su yi wani abu wanda ya saba da dokar ƙasa. Kuma ina mai tabbata cewa da confidently nake wannan magana cewa za su yi abin da yake shine dattijantaka, za su tabbatar da abin da aka bayar a rubuce a Court of Appeal, za kuma su tabbatar, kuma za a sha mamaki a kai.